Mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a, rubutawan babban malami Dr. Ahmad Farid ko Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Muna nan a fasali na uku, anwa'u tarbiyyatul matluba, irin tarbiyyar da ake so a yi, irin me tarbiyyar da ake so a tarbiyyantar da matasa a kai. To daga ciki ta farko ita ce a tarbiyyatul aqaidiyya, tarbiyya mai aƙida. Idan aƙida ta samu, to duk wani abin da ake so ya samu zai samu. Ana gane wannan ko? Tarbiyya aƙida. Mun tsaya ne karatun ya kwana a tsakiya, za mu tashi faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam, wa min zalika ma rawahu Muslim ko ana Ali qala haddathani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi arba'i kalimatin. Ni ana wannan ne matsaya haka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mun bayanin wasu kalmomi guda huɗu. Na ɗaya, la'ana Allahu man zabaha li ghairillah. La'ana Allahu man zabaha li ghairillah. Allah ya la'anci wanda ya yanka don wani Allah. Shi yasa aka ce li ghairillah, kenan yankan ko dan mala'ika ne ko dan annabi kai. Ana ganewa? Ba a yanka dan annabi sai dan wa? Sai dan Allah. Ba a yanka dan mala'ika Jibrilu, ba a yanka don Annabi Musa, ba a yanka don malam wane, ba a yanka don aljani. Shi yasa aka game gaba ɗaya, la'anallahu man zabaha li ghairillah. Allah ya la'anci wanda ya yanka don wani Allah. Yanka ne ba na Allah ba, kenan akwai yankan Allah. Kun gane magana? Tunda aka ce Allah ya la'anci wanda ya yanka don wani Allah, kenan akwai yankan da aka yi domin Allah. Wane yanka ne domin Allah? Yankan da aka yanka don a ci, ko ba haka ba? An yanka don a ci, tunda Allah ya halarta a ci. Wanda ya yanka don ya ci ya yanka don wa? Domin Allah. Yanka da aka yi domin al'udhiyya, yin layya, yanka ne don wa? Domin Allah. Yanka da aka yi don aƙiƙa, yanka ne domin wa? Domin Allah. Yanka da aka yi don walima, yanka ne domin wa? Domin Allah. Muna ganewa jama'a? Wane yankan ne ba domin Allah ba? Yankan da aka yi don siyasa. Kuna ganewa ai? Ai lokacin ya zo ko? Yanka da aka yi don siyasa, a ce sai an yanka rago baki idan ana so a kai ga wannan kujera. Baƙin rago, yanzu ka je siyan baƙin rago, ka ji nawa za ka saye shi. Ka je siyan baƙin bunsuru, ka ji nawa za ka saya. Ka je siyan mahaukaciyar kaza ɗin nan, ka ji nawa za ka siya. Duk waɗannan yanke-yanke yanka ne da ake yi ba don Allah ba. Jama'a muna gane wannan? Ina jin a majalisin nan na taɓa yi mana bayani wanda ya sa aka nemo irin waɗannan kajin masu wannan buzu-buzun gashin, me ake ce musu ne? Menene? Bigi-bigi. To kowa da sunan da yake kira ko? An gane kazan da nake magana, wanda gashin ta ya zo ba yadda aka saba da gashin kaza ba. Mun gane ta yi. Wannan kaza wanda ya same ta yakan ci buri ya aje don ya san za a siya a yi tsafi. Akwai inda wani to malami kama ya ƙolo, amma boka ne. Ana ganewa? Malamin ya shiga wani gida yana aiki. Ni dalilin sani, ni yana karantar da yara, ni ne malamin karantar da yara. A wancan shekaru ana biya na 700 a wata. Naira 700. Kuma wanda yake biyan wannan kuɗin duk da baya da rai gidansa ne, har takarar shugaban ƙasa ya yi. Kaga in ana maganar masu arziki, ya masu arziki ne. Wannan kuɗin da ake bani ina cikin waɗanda ake jinjina masu har 700. Ana bani naira 700 shine kuɗin koyarwa. To ni malamin karatu kenan. Shi kuma ɗaya malamin da na shi aiki, shi ba karatu yake ba. Na farko dai an ɗauko shi ne a jirgin sama aka kawo shi.
Kenan ko? Abu na biyu, an sama mashi ma'aikata don baya fita daga ɗakin da yake aiki. Wato ina faɗin abin da suke faɗi ne. Baya fita daga ɗakin da yake aiki. Kun gane magana? Ɗakin da aka sauke shi, tunda akwai toilet akwai komi, dan bai isa ya ce ba zai kashi ba. Wane shi? Sunansa ma ba haya. Ko ba haka ba? To baya fita daga ɗakin, anan yake komi, baya fita. Wannan malamin a nan yake zaune, an ɗeban mishi adadin kwanakin da zai yi bai fita a ɗakin nan ba. Kaga kenan haƙƙin Allah ya faɗi na sallar jam'i, ko ba haka ba? Yanzu haƙƙin Allah ba shi ake magana ba. To tunda aka ɗauke wato ƙarfin Allah na kaɗaita shi, ai kaga wani sallar jam'i ma bai taso ba. Wannan malamin to dai ɓarnar da yake yi Allah kaɗai sani, amma ni na amfana. Da mai na amfana? Waɗannan kajin an musu rubutu duk gaba ɗaya, an yanka su, an soya, an yi wani rubutu a kai. Duk gidan ba mai iya ci, kowa yana tsoro. Aka ce a rabar da su. Na ce ku bani nan, ku zuba man a buhu da leda. Gashi har yau ina magana ba abin da ya same ni. Duk sun yi tsammanin in na ci kajin akwai matsala, kuma gashi har yau ba abin da ya same ni, domin ni na san ƙarya yake. Wata rana da na matsa da wa yaran nan karatun tauhidi, mun yi karatun tauhidi, na samu gaba, gurza nake, gurza nake. Mutumin nan sai da ya fito a ɗaki ya ga wa ke magana. Yaran suka ce bai taɓa fitowa ba sai yau. Amma malam, idan baka tsumu ba ka kalli idan mutumin nan sai ka tsorata, saboda mushiriki ne na gaske. Idan ka haɗa ido da shi malam, sai idan ka ji, sai ka ji wani ba zuciyarka. To irin waɗannan mutanen ba za su so a ce ga ɗan izala ba. Ana ganewa ai, ba su so. Allah ya tsare mu. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, ka buɗe ƙwaƙwalwarka ka kalli magana. Allah ya la'anci wanda ya yanka don wani Allah. Yanzu waɗannan kaji don wa aka yanka su? Don wani Allah. Yanka irin na 'yan siyasa don a ci zaɓe, yanka ne don wa? Don wani Allah. Jama'a muna gane wannan. Yanka da aka yi don Allah shine yankan shari'a. So wannan mun fahimta. Sai na gaba, la'ana Allahu man la'ana walidai. Allah ya la'anci mutumin da ya la'anci iyayensa. Malamai sun magantu me ake nufi da la'antar iyaye. Wasu malamai suka ce mutum ya dubi tsabar idon iyayensa ya zage su. Duk da wannan ba a samu sai wanda suke da rashin rabo. Kaɗan ake samu wanda zai iya duban iyayensa ya la'ance su. Ana ganewa? Sai suka ce abin da ake nufi, mutum ya zagi iyayen wani sai zagin ya dawo kan iyayensa, shi ake magana. Jama'a muna gane wannan. Da wancan da wannan kowane ya shiga, kuma kowane ba alkhairi ba ne gabawa. La'ana Allahu man la'ana walidaihi. Sai kuma na uku, la'ana Allahu man awa muhdithan. Allah ya la'anci mutumin da ya yi me? Mutumin da ya ba da mafaka ga mai laifi. Wani ne ya yi kisa, ana neman shi, sai ka ba shi wurin ɓuya, kai da ka ɓoye shi Allah ya la'ance ka. Ana ganewa? Mutum ne ya je ya tambaro wani laifi, ana neman shi a tsaye da haƙƙin Allah a kansa, sai ka ba shi mafaka, kai ɗin Allah ya la'ance ka. Wannan wata fassara na wasu malamai kenan. Wasu malaman suka ce man awa muhdisan shine wanda ya ba da mafaka ga ɗan bid'a. Misali, kana sarkin gari, ga malami ɗan bida'a, sai ka ba shi wurin zama, ya zauna garin ka ya ci gaba da yaɗa bida'a, to fa Allah ya la'ance ka. Jama'a kuna fahimta? Ko ka ba shi gidan haya, Allah fa ya la'ance ka. Ko ka ba shi gidan zama kyauta, mutum ya shiga la'antar Allah. Duk wani wuri da ka san za ka taimaka wa ɗan bida'a ya samu dama ya buɗe fuka-fukansa ya yaɗa bida'a, to yanzu kai da ka ba shi mafaka ka fi shi sharri. Jama'a muna gane wannan? Kai da ka ba shi wurin zama ka fi shi me? Ka fi sharri. Wanda yake so ya gane wannan magana, duk yadda shugabannin Saudiya ake ganin illarsu, wallahi yana daga cikin inda muke yaba musu. Duk mutumin da manufarsa ba koyar da alheri ba ne, baya da wajen zama a Saudiya.
Ana ganewa? Yadda za a samu malam boka, malam boka a Najeriya har yana da ta cewa a Saudiya bai isa ba. Da zaran suka gane boka ne kai ka gama yawo, wallahi suna iya kashe ka wallahi. Shi yasa ko Saudiya za ka shiga littafi ma sai sun tantance me zai sa ka shiga da wannan littafin. Zan karanta, sai su ce muna da irinsa, in ka je za ka samu. Ba su yadda ka zo da wani abu ka shiga musu da shi ba. Kai akwai waɗanda ake hana su shiga da ƙur'ani nan rubutun hannu, za ka samu ƙur'ani a can, saboda kada a ba da ƙofa kowane irin littafi ka shigo da shi. Amma a Najeriya fa, idan mutum zai samu littafin zagin Allah har ma sayarwa zai a kasuwa yana talla, ko ba haka ba? Saboda addini ba ya da gata wajen waɗannan mutanen. Eh, addini ba ya da gata. Wanda na yi wannan bayanin kuma ina ƙara maimaitawa, 'yan demokaradiyya ba za su taɓa kare darajar annabi ba, ba za su yi ba. Ko da kai kana ganin ai idan mutum ya kaza a ɗauke shi a kai shi wajen hukuma, wane hukuma kake magana? Waɗannan ba su kare darajar annabi don ba su san darajar annabin ba. Mu ne na annabi, mu za mu kare darajar annabi. Ana gane wannan ai, wannan shine. Ya jama'a, ba da mafaka ga mutanen wofi illa ce ba 'yar ƙanƙanuwa ba. Wanda Allah ya taimake shi a nan wata rana ya samu wata dama, to duk yadda za a kai nesa da ɗan bid'a daga jama'a, idan kai haka Allah zai baka lada mai yawa. Allah ya ɗora mu kan daidai. Wa an ba da azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallam anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qala. To na tsallake guda, la'ana Allahu man ghayyara manar al-ard. Allah ya la'anci wanda ya ci me yake iyakar ƙasa, wanda ya ci iyaka. Wannan kusan na yi bayani ai, cin iyaka bala'i ne. Ana ganewa? Wallahi jama'a, duk sadda ka sai fili za ka yi gini, in Allah ya baka iko ko da kafa ɗaya ka ɗan rago akan ka shiga, idan ka shiga ba abin da zai ƙara maka a duniya, kuma a lahira sai tarin bala'i. Ko da masallaci ne ya ci iyakar ƙasa ba a kyauta ba, domin kowace ƙasa tana ba da ƙa'idar gini. Haka ne ko ba haka ba? Ƙasa tana ba da ƙa'idar mai gini. Wani ƙalubale na yi, har yau ina jiran amsa. Eh, a nuna man fili guda ɗaya a Abuja, filin gwamnati, takardar gwamnati, wanda musulmi suka je suka saya da kuɗinsu, ba gwamnati ta basu ba, suka saya suka gina da kansu, guda ɗaya tak. Idan gwamnati ta ba da filin, aka yi allocation, aka fidda police station, aka fidda kotu, aka fidda coci, aka fidda kaza, aka fidda kaza, ba shi nake magana ba. Filin da musulmi suka yi zuciya suka sa kuɗinsu suka sai wannan filin da kuɗinsu, suka gina da kuɗinsu, suna ibada da kuɗinsu. Na ce a samu man guda ɗaya, ba don komi ba don in ƙara samun mai ƙwarin gwiwa. Kai, musulmi sun fara ƙoƙari. Guda na gwamnati fa, guda ɗaya. Shin kun fahimci maganar? Kuma ku tafi yawon nema, Allah ya bada sa'a a samu. To ku bai yiwuwa mu ƙi siyan filin ibada ranar Juma'a mu tare wa mutane hanya, ba daidai muka yi ba. Yawwa, to ai kaza kaza abin ne, mutane sun yawa. Inda yawan nasu na da amfani da ba su sai masallaci ba. Eh, malam, a state ba federal ba, a sai gida, ana maka magana shekara 10 zuwa 15, a sai gida sama da miliyan 30. Ko yanzu gidan miliyan 30 ƙaramar magana ce? Sama da miliyan 30 a rushe shi a mai da shi filin sallah. Malam, akwai waɗanda suka shirya sallah, akwai waɗanda suke jira a shirya musu sallah. An gane? Akwai waɗanda sun shirya su yi sallah, akwai waɗanda suke jiran a shirya musu mai wuri su yi sallah. Allah ya gyara zukatanmu. To wancan hadisi shi ma ga nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ata arrafan, wanda ya je wajen ɗan duba, fasa'alahu an shay'in, Ya tambayi ɗan duba game da wani abu, ni ne zan ci zaɓe? An gane ai. Wanda ya je wajen ɗan duba ya tambaye shi, ni zan ci primary election? Ɗan duba mani ka gani. An fahimta ai. Wane ne zai ci general election? Wani ma ba shi ne ɗan takarar ba, amma ya je a duba mai wa zai ci zaɓe don ya san wa zai goyi baya a biya rima a sha me. Ana ganewa? Wanda ya je wajen ɗan duba, to kaji wanda sai mun yi taka tsantsan, hatta ɓangaren addini, abin nan ilimin zamani, ana shigo da wani abu da sunan ci gaban ilimi, ya so ya kama da duba, a dai yi taka tsantsan. Ana ganewa? Taka tsantsan ya fi, domin za ka ga masu yin wannan magana da irin wannan ilimin ba su cika mai da mashi'a zuwa ga Allah ba. Abu ne za ga ana faɗin shi gaba gaɗi gangas, ba daidai ba ne. Allah ya tsare mu da zuwa wajen ɗan duba. Wanda ya je wajen ɗan duba, arrafan kenan, fasa'alahu an shay'in, ya tambaye shi akan wani abu, shi ko ya bashi labarin abin da zai faru, fasaddaqahu, sai ya yarda. Lam tuqbal lahu salatun ko 40 yawman, ba za a karɓi sallarsa ba kwana 40. Zai yi sallah ba a so, zai yi sallah ba a so, kuma sai ya yi dole. Yaya jama'a, yanzu ba mun zauna muna karatu ba? Wallahi za ka sha mamaki, sai an yi nisa ka gane matarka tana zuwa wajen boka. An gane ai, ka gane kawai hijabi ka tilasta mata da niƙabi, amma ba ka tilasta mata imani ba. Muna fahimtar matsalar? Eh? Dan mafi yawa karatun da muke samu matanmu ba su samu. Shin ko ba ku fahimta ba? Me yasa ba mu da wasu marakis da za a ce mace ta zo karatu, namiji ya zo karatu, ta ji kuma ya ji? Kuma dan ka ce mace ta kalla a TV, ai ka sai Sunna TV. In kana nan ta kalla, in baka nan ta zaga arewa. An gane magana? Wannan haka yake. Wallahi jama'a, ina samun matsalar lokaci, amma ina da matuƙar kwaɗayin yin rubutu mai yawan gaske, musamman kan abin da ya shafi fina-finai da illolinsu, musamman yadda nake ganin illolin gasu ina gani wanda za ka iya fitowa da su al'umma ta fa'idantu. Amma mushkila idan duka yawa, bahaushe ce na kakan kari, aikin ka rasa wanda za ka yi. Akwai buƙatar mutanenmu su gane waɗannan kafafen sadarwa wai me ake nufi da mu? Haka nan kawai aka kawo su don mu ji daɗi? Akwai abin da ake nufi. To kaji, kama harrama sallallahu alaihi wa sallama shirkal asgar, haka nan annabi ya hana ƙaramar shirka. Faƙala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah yake cewa man halafa bi ghairi llahi, wanda ya rantse da wani Allah, yayi rantsuwa da wani Allah, faqad kafara aw ashraka, wannan ka iya cewa ya kafurta ko kuwa ya yi shirka. Sai wasu malamai suke ta magana kan wani irin kafurci ne, wasu ma suka ce ya yi butulci. Amma magana ta saboda Allah, rantsewa da wani Allah kafirci ne, kafircin gaske. Domin baka rantse da wani Allah ba sai yadda da ya cancanta a rantse da shi. Ana ganewa? Wanda ya iya rantsewa da wani Allah, ko gunki ne, ko dabba ce, ko wani abu ya rantse da shi, ko kabarin babansa ne, ko waye, yana iya bauta ma wannan abu. Don haka baya halatta mutum ya rantse da wani Allah. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ja mana kunne ya ce, la taqulu ma sha Allahu wa sha'a fulan, kar ku ce abin da Allah ya so wane ya so. An gane ai, ba don Allah da wane ba da ban zama kaza ba, ba don Allah da wane ba, sai ya kawo wawul ataf kenan, da Allah da wane suka yi mai aikin. Da zai ce ba don Allah ba sannan wane, sannan ta bambance Allah Allah ne. Ana ganewa ai, shi kuma wane to wane ne, ma huwa illa sabab.
Sabab kawai ya zama. Yanzu kowa nan arzikinsa yana wurin wa? Yana wurin Allah. Idan Allah ya tashi azurtawa ne zai samu mota, sai ka zama dalilin samo mashi aiki sai ya samu mota. Wa ya bashi mota? Allah. Wa ya zama dalili? Kai ne. Ana ganewa? Shikenan. Shi fa wannan ita ce wahala Ahlus sunna fa. Yawa ce ai wane duk abin da ka gana zama wane ne, a'a ba shi ba ne, Allah ne. Domin an riga an rubuta tun mutum yana cikin mahaifiyarsa bi katbi rizqihi. Kowa nan Allah ya rubuta arzikinsa. To ya aka yi wane ya azurta ka da mota ta ina? Ya aka yi azurta ka da gida ta ina? Ya aka yi azurta ka da kaza ta ina? A'a, Allah ya azurta ka, amma wane ne ya zama mai sila. Ana ganewa? Idan da Allah ya so sai ya canja wa abun hanya, ya biyo ta hanyar ba wanan ba, sai ya biyo ta kaza. Jama'a muna fahimtar wannan? Kowa nan arzikin shi na wurin Allah, kuma Allah ke ba bawa arziki yadda ya so. Ana gane wannan? Wannan tsari ne na Ubangiji. To kar ka ce Allah ya so wane ya so, walakin qulu, ku ce ma sha Allahu thumma sha'a fulan. Kama na annabi sallallahu alaihi wa sallama ana riya'i, haka na annabi ya hana riya, wa huwa shirku ko wa huwa min ash-shirki al-asghar, yana daga cikin shirki karama. Fa ana Abi Hurairata marfu'an qala Allah ta'ala. Ana ganewa? Ya kamata ya ce qala Rasulullahi, sannan qala Allah ta'ala. To amma aka ce Abu Huraira, mun sallama, mun san almajirin manzon Allah ne. An fahimta ai? Abu Huraira idan ka ji ya ce annabi ya ce, to annabin ya ce ne. An gane ai? Ka je ka duba taken da aka yi masa cikin Rijalun Haular Rasul, Zakiratu Asril Wahayi. Abu Huraira shine memory na zamanin wahayin manzon Allah. Wato Allah ya kawo Abu Huraira, sai Allah ya mai da shi memory wanda za a tara hadisan annabi a cikin kwakwalwar shi. Shine memory, zakiratu asril wahayi, Abu Huraira. Don haka ba mai kai masa hari sai taɓaɓɓe. An gane ai? Duk wanda ka ga ya taɓo Abu Huraira, to malam wannan fanɗararre ne. Amma mutumin ƙwarai tsakaninsa da Abu Huraira sai dai addu'a. An gane ai? Duk da irin wannan ƙwaƙwalwa da Allah ya mashi, malam mai rijalu ya ce mutane da yawa za ga suna da faɗin ƙwaƙwalwa amma ba ta da zurfi, wasu na da zurfin ƙwaƙwalwa amma ya tsukaka ce. Amma Abu Huraira sai Allah ya sa kwakwalwarsa mai faɗi ce, mai zurfi ce. Duk abin da aka zuba sai ya zauna yana neman ƙari, kuma ya zauna kenan. Shine zakiratu asrul wahayi, Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Sannan annabi ya zo ya masa addu'a, addu'a da aka mai cikin bargo ko cikin mayafi, ya naɗa mayafin ya yafa, magana ta ƙare. To wanda aka mai addu'a, addu'a kuma ta manzan Allah, idan za ka haƙura ka bi shi, ka bi shi. Na Bahaushe ya ce a bi liman sallah ko a canja masallaci. In dai za a yi musulunci, to a bi irin musuluncin da su Abu Huraira suka zo da shi, ko a fita a kafirci. In dai musulunci za ka yi na Annabi Muhammad, to sai ka ji an ce daga Abu Huraira, to kaji daga nan kuma har ranar tashin alkiyama, abu liman sallah ko a canja masallaci. To kaji yake cewa Allah da kansa ya ce ana aghna shuraka min shirki, wadace nake daga shirkan masu shirka. Allah ya ce ni wadace nake daga haɗakar 'yan haɗaka. Ana ganewa? Ina wadace, bi ma'ana ba ni da buƙatar haɗakan 'yan haɗaka. Ina jin ba gane magana ba. Abinda Allah yake magana a nan, in dai aiki nawa ne a yi mani ni kadai. Ana ganewa? Ba ni son aikin da aka yi ma wani aka haɗa da ni a yi mana tare. A'a, wannan aikin ba ni son shi, ba ni buƙatar shi, ba na buƙatar ibadar da za a yi mani kuma a yi ma wani. Mutum ne yake so ya yi sadaka saboda Allah, sai ga kuma yana da kyau ya kawo jama'a da 'yan jarida ya tara saboda a watsa wa duniya. An gane ai? A zo a ɗauka a watsa a Facebook, a watsa a kaza ko irin wannan aikin ba na son shi.
Ba na buƙatar shi. Aikin da aka yi don Allah, ba aikin taratsi ba, ba aikin terere ba, wanda aka yi domin Allah shine na Allah. Malam, idan aka ce zamanin Annabi Muhammad mutum ya yi aiki, har yau tarihi bai manta da aikin ba, yana ambaton aikin, kai ka san akwai ikhlasi kuma akwai yi don Allah. Ana ganewa ai, har yau ba a manta da aikin ba. Aikin da kake wa Allah a lungu, Allah zai fito da shi ya nuna. Ana ganewa? Da wuya kai aikin alheri 10 Allah bai nuna ɗaya ba ko biyu a ciki, da wuya. Amma za ka yi aikin sharri 1000 Allah bai tona ma asiri ba. Aikin sharri sai ka yi 1000 Allah bai tona ma asiri ba, saboda Allah ta'ala baya yaɗa sharri. Amma da kayi alheri sai Allah ya ɗago alherin sai duniya ta gani. Amma me ake nema? Ka yi dan Allah kadai, ka yi dan wa? Domin Allah kadai. Wani zai ce eh to ai abin da yasa idan za mu yi rabon abinci muke kiran gidan NTA, muke kiran gidan talabijin, muna kuma watsawa a Facebook da ina ne, saboda a san cewa mun yi, waɗanda suka ba da kuɗin nan suka cewa an yi aikin nan saboda Allah. Allahu akbar. Wannan duk daga cikin huɗubar shaidan ne. Ƙwarai kuwa. Eh, wani kuma shaidan ya bashi shawara, ka kira gidan TV saboda wasu mutane su koya a wurinka. Shi shaidan abin da zai gaya mai, tunda ya gana Allah ne kuma ya yi dan Allah, to sai ya ce ka kira gidan TV don masu kuɗi su yi koyi da kai. Malam, daga nan shaidan zai gama da shi. Yanzu ba yana ƙoƙarin koya wasu ba, da wuya shi ɗin ya tsallake. Jama'a muna gane wannan? Dan neman ƙarin bayani ka duba Talbis Iblis. Talbis Iblis, yadda shaidan zai dube ka in ya ga kai malami ne, tun da shi ma malam ɗin ne baka fi shi malinta ba, ta nan zai kunno kai ya maganin mutum. Idan mutum malamin hadisi ne, akwai haddasana, malam cikin haddasanan shaidan zai shigo mashi. Idan mutum tauhidi ya iya, a nan tauhidin shaidan na iya shigo mashi. Idan mutum fikihu ya iya, a nan shaidan zai shigo masa. Idan qur'ani ya iya, ƙari'u ne, malamin qur'ani ne mai daɗin murya, shaidan ta nan zai biyo masa. Shi yasa karanta wannan Talbis Iblis yana taimakawa mutum ya zama yana ganin shaidan tar da tar kamar da rana. Ana ganewa? Yana taimakawa bawa ya riƙa ganin shaidan kamar da rana. Idan Allah ya sa kana ganin shaidan, yanzu ya rage naka ka san yadda zaka ƙwace mashi. Amma jama'a, ayyukanmu da yawa, wani zaka ga sai ya shiga sallah ya kabbara, sai shaidan ya raya masa, to fa yanzu a bayanka ana kallon ka, nuna masu ka iya ruku'u, nuna masu ka iya sujada, nuna masu ka iya kaza. Kaga sallar ka dan wa ka fara? Dan Allah. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake addu'a, ya Allah kar ka sa wa shaidan rabo cikin me ibadar da muke yi. Mun fahimci maganar? Mu je gaba. Ana agana shuraka mana amila amalan, wanda ya aikata wani aiki, asharaka fihi, asharaka ma'i fi ko asharaka ma'i fihi ghairi, ya gayyato wani a cikin aikin, yana so in gani, yana so wani ya gani, yana so ya burge ni, a lokacin kuma ya bata ma wani rai ko ya burge wani, to dai taraktuhu wa shirku, zan yi watsi da shi da aikin da ya aikata, ba ni ba shi. To kaji, wa kaza sadda nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama kulla dhara'i allati wato ila shirki. Haka ne magana? A riƙa gani idan an karanta ba daidai ba a yi magana, saboda yanzu ba da ba ne. Yawwa, da kar nake gani, amma yanzu kar ake gani na. Na wani abu da ake wai juyin juya hali ko? To Allah ta'ala ya sa duniyar nan ta juya da mu cikin alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya toshe duk wata kafa da za ta kai mutum zuwa ga shirka. Banda annabi ya tsawatar akan shirka, sannan kuma duk wata kafa da za ta kai bawa zuwa ga shirka sai da annabi ya toshe. Muna gane abin? Duk wata kafa da za ta kai mutum ga shirka annabi ya yi ƙoƙarin toshewa. Idan ka ga bawa ya kai ga shirka, bai wa annabi biyayya ba ne, da bai kai ga shirka ba. To kaji, fa harrama iqamatal masajidi alal quburi.
Hanya ta farko, annabi ya hana gina masallaci akan kabari. Gina masallaci akan kabari. Jama'a, muna gane wannan? Ka san yanzu an fito da wani abu, wai sai a ɗauki, me yake cewa, a ɗauki gawa a kai ta makabarta ya mata sallah. Ana ganewa? To, Allah ya sauwaƙe. Duk da ita inda kuka bullo ana kallon ku. Annabi ya hana yin gida masallaci ko gida kan kabari, domin idan an yi gida za a yi me? Za a yi sallah ciki. Wa naha an i'tiqadil adawiyyi wa tatayiri. Annabi ya hana mutum ya kudurce ɗaukar ciwo ko camfi. Idan na yi kaza zan ɗauki ciwo kaza. Akwai annoba daban. Ita annoba ba ɗaukar ta ake yi ba, tartsatsi take yi, tana faɗa wa mutane. Amma mutum ya ɗauka cewa ai idan wane yana ciwo kaza zai iya saka mun, zai iya shafa mun, irin wannan ƙudurin, ka ɗauka wane bai iya shafa maka cuta sai idan Allah ya so ta same ka. Kada ka yadda imanin ka ya tashi da kan haka. Wane bai iya goga man kaza sai idan Allah ya so. Shikenan. Walaha an dhabhi lillahi fi makanin yuzbahu fihi li ghairi llahi kenan ko? Annabi ya hana a yi yanka a wurin da ake yanka don wani Allah. An gane ai? Inda ake yanka baƙaƙen bunsuru don siyasa, inda ake yanke-yanken shirka, sai mutum ya tashi yanka layya sai ya kai can, ko ya tashi yanka ragon suna sai ya kai can. Kuna gane maganan? Yanzu kaga shi ba shirka yayi ba, amma ya je inda ake shirka yayi yanka. To annabi ya hana kada kai haka, duk da cewa innamal a'malu binniyati. Dan wani ɗalibi na iya zuwa ya ce a ai innamal a'malu binniyati. To ko da binniyati din ka bari, saboda mai annabi ya hana a yi yanka a inda ake yanka ba domin Allah ba. Magana ta fito ko? Wa naha anil mubalagati fil madahi. Wannan karatu ya shafe mu. Annabi ya hana a wuce wuri wajen yaban wane. Ana ganewa? Wato duk zamanin da aka zo, bari in gaya mana wannan ko mu riƙe wannan. Duk zamanin da ake akwai bayin Allah na ƙwarai, sai dai idan ni ba na cikinsu. Yauwa, ni ne ban ciki, amma kar in ce ba su. Ana ganewa? Ko kai baka cikin na ƙwarai ɗin, kar ka ce ba su, amma akwai na ƙwarai. Jama'a, muna gane wannan? Wasu lokuta lalura kan sa mu ɗauko wasu mutane mu yi misali da su. Ana ganewa? Don kasance akwai bayan Allah. Daga cikin waɗanda na sani, na san Malam Ahmad Adam Algarkawi, sani farin sani. Ba cewa ana yaban malam ba. Idan ka isa ka je ka gwada ka yabe shi, ka je ka gwada. Ina jin insha Allahu gobe baka karawa. An fahimta ai? Kai malam, kana ƙoƙari yanzu, duk wannan almajiran, duk wannan wurin, yanzu haka kake wuni, irin aikin da kake musulunci, Allahu akbar. Je ka gwada, ko ba haka ba? Idan ka gwada za ka dawo min da bayani. Ba kai ba ma sai ka tsawata ma wani kana sani. Kenan Hausawa suka ce wargi wuri ya samu, ko ba haka ba? Kenan yanzu irin waɗannan suna nan da baka isa ka ce sun kyauta ba. Shi yasa kullum a karatunsa ko almajirai sai dai ya gwada musu kun gaza, kun kasa yin abin da ya kamata. Ku duba abin da sahabbai suka yi, a cikin abin da suke yi 100 ko kaso 1 ba ma yi, raggaye ne mu. Idan baka fahimta ba sai ka ce mutane na ƙoƙari kullum ana kare musu gwiwa. To wanda ya saba da wannan, in ya je wani wuri sai ya zama na daban. An fahimta ai? Amma idan ka saba da inda kake man ƙarya, ina maka ƙarya, wannan shine shek wane, ko ba haka ake ba? A tashi ai ta mai ƙarya, maimakon a faɗa wa mutane Allah sai a faɗa wa mutane girman wannan mutum, kuma hasali ma ba wani girma gare ba, musamman a wurin Allah. Ni ina so mai da kai babba bai nuna kai babba ba ne. Kana so sai ka mai da ni babba bai nuna ni babba ba ne. Ana gane wannan ai? A'a, alƙabu ne da muke naɗa wa kanmu, laƙubba ne da kake naɗa min ina naɗa maka. Wasu ma suna zuwa ne ta hanyar izgili. Barin baka misali, tun muna yara muna makaranta, Muna zuwa islamiyya. To tun ana zuwa islamiyya ni ina wa'azi. An fahimta ai? Tun ina ibtida'iyya ni ina wa'azi. To a unguwa sai ake man izgili alshek. Yanzu in ka je unguwa inda baka ce alshek ba, ba za ka gane ni ba. Ana ganewa? Kaga wannan izgili ne, aslan izgili ne. Tunda yanzu ina yaro ina shek, ai kaga ba ma abin nan. Ana ganewa? Me ya kawo wannan kalman? Kalma ce ta izgili. Dan kaji ana ce maka ya shek, ya Ustaz, ba ka ke yi ba? Kulluha istihza. Ya malan, ya kaza, ya ustazu, ya kaza. Wallahi kaɗan suke yi dan Allah, kaɗan ne masu yi dan Allah, mafi yawa izgili ne. Jama'a muna gane wannan? Ba a ce dole sai ka wulaƙanta ni ko na wulaƙanta ka ba. A'a, malam wane, malam wane, mu tsaya haka. Ba a ce kar a ce shek wane, shek wane, duk ba laifi ba ne. Amma a zo wannan da kuke gani shine ya kaza, shine kaza, wannan a ce wannan shine ko ya zama dodon yan bid'a kaza, duk ba haka muke faɗi ba. Ai ta faɗa, ana faɗan, ai ta me ake cewa, ai ta ziga mutum, ai ta fankama mutum. Wallahi wannan haramun ne. Kowa ake yabawa, kowaye, ina ji ba ku fahimce ni ba. Duk wanda ka sani, shugaban ƙungiya ne, shugaban malamai ne, shugaban unguwa ne, sakatare ne, duk wanda ake ma haka, wannan haramun ne, kowa ake mawa. Allah ya ji kamala Albani ya ce ba a sara wa mutum, ba a sara wa mutum, yana daga cikin ayyukan mushrikai. An fahimta ai? Ba dole ba ne duk abin da wasu suka yi sai mun yi, ba dole ba ne. Sai mu duba daidai mu yi, mu duba wanda ba daidai ba mu bashi. Kuma sai a ce an tsananta, ana gaya maka gaskiya ne. Ba a zuwa ai ta yaban wane, ai ta ziga wane. Wani karatun idan aka yi karatun awa ɗaya za ka samu mafi yawan mintoci a ciki yabo ne na wane da wane. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya sa mu daina. Eh, na ji kun yi ƙasa ƙasa da murya. An ce Allah ya sa mu daina, ko kuna so mu ci gaba ne? Bayan karatu ya zo ya ce ba kyau, mu ci gaba ne? Ai daina muke so mu yi, mu zama Ahlus sunna da gaske. An fahimta ai? Malam, ka je karanta tarihin sahabbai da gaske, za ga ba su da wannan. Mutum yakan ga dan wasa kalma, wani kai da kake da kaza, kana ce ina. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan wani ya zo ya yabe ka, sai ka ce Allahumma la tu'akhidhni bima yaqulu. An gane ai? Domin da Allah ya ga ana zuga ka kana jin daɗi, sai ya samu wuri Allah sai ya tuntsurar da kai, sai a gane ashe fafa lola kake, ba kowa ba ne kai. Ba dai ana zuga ka kana jin daɗi ba, sai Allah ya tuntsurar da kai. Na'am, sai Allah ya sa bawa kuskure, yanzu ya tuntsure. Shin jama'a ko kun gane? Yanzu ya riga ya me ya faɗi warwas. Wa ya kada shi? Allah. Domin Allah yana ƙaunar shi, an zuga shi, sai Allah ya kada shi, sai ya dawo ba kowa ba. Shi yasa aka ce ka yi addu'a, Allahumma la tu'akhidhni bima yaqulun waj'alni khairan mimma yazunnun. Ba shine addu'a da koya mana ba? To insha Allah akan ta za mu riƙa zama. Wa naha anil mubalagati fil madahi, haramun ne a wuce iyaka wajen yabo. Wa huwa al-itra, shine bambadanci. Al-itra'u bambadanci, da bambadancin dan dariƙa da na dan izala duk bambadanci ne. An hana bambadanci, ba bambanci. Kuna ganewa? Bambadancin dan dariƙa bambadanci ne. Wai a wayi gari kana izala kana nema ka zama kamar maroƙi, bayan kun yi ƙoƙarin kashe maroƙa kuma da sharrinsu, ku kuma kun zo kuna yi. Me maroƙa suke yi? Wane ɗan wane jikan wane, ba haka suke yi ba? Eh, izala ta zo ta kauda wannan abun, sai kuma ku kuka dawo kuna yi, sai ma naku ya zama ku akan mimbari za ku yi. Bai na amfanin sa. Allah ya gyara zukatanmu. Wallahi na fi jin daɗi in faɗi kuskuren mu don mu gyara. An fahimta ai? Har Allah ya sa ku fahimci karatun. Ba wanda ake zagi, ba wanda ake muzantawa, ana fito da illolinmu ne don kada wata rana 'yan bid'a su kafa mana hujjar shi. Dan yanzu haka 'yan bid'a in mun ce maulidi ba kyau, sai su riƙa ciro wasu bid'o'i da muke yi mu ma, wato bidiyoyin 'yan izala. Mu ma muna da bidiyoyin ma cikin mu, kuma bid'a ce.
Kuma izalance muke yin su, biɗa mai lasisi. To kaji, dan haka wa huwa al-itra shine bambadanci, kama na ha'ani taswiri, annabi ya hana wato ɗaukar hoto. An min ishara cewa hadari ya taso, insha Allah nan za mu yi matsaya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.